Bidiyon mu na yau na kanikawa ne. In kai ba bakanike ba ne, yi ta nan. A kanikawan ma yara yara, ba oganni ba. Ina son dan ƙara wayar mana da kai ne akan wasu abubuwa kaɗan kaɗan da suka danganci aikin injin wurin yin ringi, musamman akan abin da ya shafi zafi da kuma ƙaran injin. Da farko, idan kana aikin injin, inda ka fuskanci cewa wannan injin din ya fara yin weak, ko kuma dai duk lokacin da ka kwance injin inda za ka mashi ringi, to in ka samu irin wannan roba a ciki, yana da kyau ka cire shi. A gan shi nan, ka cire shi ka jefar da shi don injin ɗin ya ƙara samun ruwa sama da yadda yake samu a da. Sai abu na biyu da nake son yi magana akai shine maganar ƙaran injin. Wannan injin ɗin da ringin za mu mashi, kuma block injin ɗin shi bai ci ba, amma kuma injin ɗin yana ƙara sosai. Ƙaran da yake kuma shine wannan piston ɗin ya ci, gwajon pin ɗin shi nan yana ƙara, sannan kuma nan gefe-gefen shi ya ci, nan ma kuma wurin zaman gwajon pin ɗin nan ya ci. Sanadiyar hakan injin ɗin yana ƙara sosai. So abin da muka yi, duk da cewa ringin za mu yi a wannan injin ɗin, sai muka samu wani sabon piston, ko in ce wani piston wanda bai sha wahala ba kamar na wannan motar. Ga tsofaffin piston namu nan complete, ga kuma wasu piston ɗin da muka kawo za mu sa yanzu haka. Bari na baku misali. Wannan na riga na sauya shi.
Good morning, sir.
Yanzu wannan sabo ne wanda na sa, wannan kuma tsoho ne.
Ah, this one wey bro don come here now, now, now. E be like say cash and pay today.
Kun ji ƙaran shi ko?
Cash and pay today.
Ka ji wannan?
Emeka. Mekus.
Akwai bambanci, saboda me? Wannan ya ci sosai, wannan kuma yana da saura, bai yi weak kamar wannan ba. Ina gani.
Yeah, bịa bịa.
Yana ƙara, amma bari ka ga wannan.
Yeah.
Ka gani? Wannan baya irin wannan rawan. Wannan yana ɗaya daga cikin abubuwan da suke sa injin ya yi ƙara bayan mun gama aiki, idan baka tsaya ka natsu ka yi aiki mai kyau a jikin injin ba. Sai kuma wani abu na gaba da nake son ƙara wayar mutanen mu kai a kai shi shine, a yayin da mutum yake ƙoƙarin canza piston daga jikin connecting rod, mafi yawancin lokaci akwai wasu kuskure da muke yi wurin seti. Wannan connecting rod ɗin da piston ɗin yana da seti. Idan kuma mutum bai seta shi daidai ba, yakan sa piston ya ringa ci daga gefe. Inda ake gane setin shi kuma shine, kaga jikin wannan, kaga wannan point ɗin shine yake fuskantar gaban injin ɗin, shine kuma key ɗin shi wanda ake gane setting ɗin shi a yanda yake fuskanta. Bayan haka, shi ma a jikin piston ɗin yana da marking, yana da point wanda zai nuna maka shine yake fuskantar gaba na injin ɗin in zaka saka. So mafi yawancin lokaci muna yawan yin kuskure wurin haɗa wannan abun, wanda a wasu injin ɗin sanadiyyar hakan yakan kawo bugawan injin, saboda oil supply system, akwai wani oil hole a nan wurin, wani rami da yake supply mai, yana da setting da yake zaunawa. Idan bai zauna daidai ba, zai dinga fesa mai a inda bai kamata ba. Sai wani abu na gaba kuma da nake so in ƙara nuna mana shine setting cap. Waɗannan cap cap ɗin su ma suna da arrow da yake nuna hanyar da suke fuskanta, yake nuna ga wurin da suke kallo idan za a haɗa su. Mafi yawancin lokaci mutane sukan yi kuskure, a madadin su seta shi yana fuskantar haka, sai a seta shi ya zo yana fuskantar haka. Yanzu kama a wannan injin ɗin yanzu haka, wanda ya aiki injin ɗin nan last bai haɗa shi daidai ba.
Saboda ya sa shi yana fuskantar baya a madadin ya fuskanci gaba. Duk da cewa ya sa nambar daidai, amma kuma me, baya fuskanta inda arrow ya kamata ya fuskanta, ya kalli nan gaba, sai ya juya shi yana kallon baya. Bari na nuna muku gani. Ga injin ɗin nan kamar yadda muke gani. Kuna gani nan namban shi daidai ne, dukansu ya sa namba daidai, amma a madadin wannan cap ɗin ya kalli nan gaba, nan gefen, sai aka sa shi yana kallon baya. Misali yanzu, inda a ce wannan injin ɗin yana da key a jikin shi haka, irin key ɗin da yake zuwa a jikin metal, irin key ɗin da yake zuwa a jikin metal daga gefe, to da yanda aka haɗa shi haka zai sa injin ɗin ya buga. Amma da yake ba mai key bane, duk da an juya shi baya bai yi komai ba. Inda za a misali irin Toyota da yake zuwa da key ne a nan gefen, to za a samu error. So da Allah yan uwana kanikawa, yana da kyau mu dinga lura da wasu abubuwa. Wani lokaci rashin kula shi yake kawo mana irin wannan. Kai za ka kwance abu da kanka, amma kuma in ka zo haɗawa sai ga abun ya zama sai a hankali. Allah ya sa mu gane. Yauwa, sai abu na huɗu a cikin abubuwan da nake cewa zan nuna muku yau. Kuna gani, ɗaya daga cikin abubuwan da ke sa injin yana bugawa bayan mun yi aiki shine idan datti ya taru cikin top cylinder haka. Yanzu kun ga nan hanyar supply na engine oil ne. Nan duka datti ne a ciki, duk ya cuccushe a cikin nan gurin. Friday took am from here. Bari ku ga yanda dattin yake. Yanzu riba na nata. Yanzu mun yi free na wannan side ɗin gaba ɗaya, yayi clean. Bari ku gani. Yawa, kun ga yanda cikin nan yake, ga nan ya zama fari. To da Allah kalli nan gefen. Bari a saka a turo dattin ku gani. They come from where? Okay, from here. Okay, push am. Alaji. Do am, do am. Push am make e go.
Dirty too much, you know that pass.
Ka gani? Datti ya cushe a nan wurin ma yanzu ya hana wannan abun. To wannan ko me za a yi ba zai hana wannan top cylinder ya ƙara ba, in dai ba an yi freeing na wannan datti dattin ba. Kana ganin irin dattin da yake fitowa daga cikin ramin supply ne ma fa, ramin supply ne fa na mota, inda engine oil yake bi ya zagaya a cikin top cylinder. Kun ga ɗaya nan, wannan mun riga mun yi clean nashi, mun ga wannan yanzu muna ƙoƙarin clean nashi, duk da cewa mun fara sa abin nan. Kalla cikin, har yanzu da wasu datti a ciki. Welcome. Yanzu me zai hana bayan an gama aiki wannan top ɗin ba za ta yi knock ba? Saboda engine oil baya supplying zuwa cikin injin, baya haurawa sama da kyau. Kuna gani, gashi nan, wannan dukkan datti ne duka daga cikin wannan ramin supply ɗin muka cire shi. Ta za a injin nan ba zai yi ƙara ba idan aka haɗa shi in ba cire irin wannan dattin ba? Saboda injin ma ba zai samu daman da zai yi numfashi da kyau ba. Kuna gani, da yake mun canza piston a wannan injin ɗin, ga nan ya zo na ba gap ko kaɗan a jikin shi. Amma da tsohon piston ɗin da yake ya ci a nan wurin, shaking yake yi. Sannan kuma ga ya uwa uba ma wurin zaman piston ɗin daga ƙasa shi ma ya ci. Insha Allah ga nan za mu haɗa mu ɗora, za mu ji sound ɗin injin ɗin tare da ku insha Allah. Kun ga toshewan wa'annan ramukan na supply wanda na nuna muku ɗin nan shine ya sanadiyan wannan saman camshaft ɗin yayi knock, wanda sai da aka canza wannan abu. Yanzu za ku lura, za ku ga wannan sabo ne can daga cikin ƙasan top ɗin, kuma ba ainihin wannan ba ainihin na motan ba ne. So idan muna aiki, yana da kyau mu ringa lura Da wasu abubuwa. Idan abu ya faru da mota, ka bincika ka ga me dalilin da ya sa abun ya faru kafin kai wani sabon aikin. Misali yanzu kalla a gani, kun gani, kun gani akwai datti, amma yau ka kalli nan ku gani, sabo ne.
Sabo ne ko?
An canza shi. Yanzu inda a ce kuma za a bar wannan kamar yadda muka yi aikin nan, a ci gaba da hawan motan, in aka bi a hankali a hankali, shi ma wannan din zai iya bugawa. Saboda me? Engine oil baya haurowa daga ƙasa sosai yana isowa cikin wa'annan camshaft ɗin. Kuma kun san without engine oil, in dai babu engine oil a jikin mota, in dai engine oil baya shiga wannan guraren, to hankali a hankali cinyewa zai yi kuma ya lalace ya makale. Daga nan za a iya cewa ai bakanikin da ya aiki ne bai aiki mai kyau ba. Sai abu na gaba da zan ƙara nuna muku a jikin injin dai har yanzu shine, bayan ka gama set timing ɗinka ya set normal, ka sa adjuster, idan har baka san injin ɗinka ya ƙara, ya kamata ka samu wani abu kamar haka, ka ɗan danna adjuster ka ya ƙara ɗamewa. Ga har yanzu da saura. Yawa, kamar haka yanzu ya ɗamu sosai. To insha Allah in dai kai haɗa injin haka ka ɗame shi, zai wahala a tada motar nan ka ji ta yi wani ƙara mara daɗi. Idan Corolla ne, yadda muke mata, idan muka kwance adjuster, idan muka zo za mu ɗora adjuster, muna ɗaura shi ne, sai mu ɗora shi rabi. Idan aka ɗora shi rabi, sai mu saki adjuster daga ciki. Da ya sake zai fito. In ya fito, sai mu sa spanner mu ɗore shi. Idan muka ɗore, zai ɗame sosai. Amma kuma ba a son ya ɗame sosai yayi yawa, don idan yayi yawa kuma zai ringa wani ƙara daban kuma a cikin injin. Kada ku gaji da ni. Ga wani kuma, akwai wani abu da yake yawan faruwa idan aka yi aikin injin. Bayan an gama, sai ga engine oil yana leaking daga jikin top, ko daga nan gefen, ko daga nan gefen, ko kuma ta nan gefen. To a matsayinka na bakanike, idan ka zo za ka shafa ma cover gum, bayan ka shafa ma wancan cover, yana da kyau nan daga nan gefen haka ka sa gum, nan ma gefen ka sa gum, nan ma ka sa, nan ma ka sa, nan gurin ma ka sa, nan ma ka sa. To insha Allah in dai ka sa gum a jikin motanka, bayan ka sa a nan gurin, ka sa a jikin cover lafiya lau, to zai yi wahala ka ga injin ɗinka ya yi leaking daga ɓangaren injin ta wannan ɓangaren.